الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Sha'ban, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 3 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 12 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 139 a cikin Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi ko kuma muna cikin aya ta 14, faɗin Allah ta'ala: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Na'am.
ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Allah ta'ala ya ce: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan ayar mun faro karatunta a satin da ya gabata, wanda a ciki Allah subhanahu wata'ala yake bayyana mana abubuwa da aka ƙawata wa mutane, wanda yake ɗauke hankalin wasu daga cikinsu, ya kasance sun bar abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su don shi, sun saba wa abin da Allah ya aiko annabawansa da shi. Sakamakon wa'annan abubuwa da aka ƙawata musu su sun ɗauke musu hankali, sun ɗauke tunaninsu, suna alfahari da su, suna alfahari da wa'annan abubuwa, suna bugun gaba da su, suna nuna cewa ba a ma isa a yi musu azaba ba, tunda suna da dukiya, suna da 'ya'ya, suna da kaza. Allah subhanahu wataala a baya ayoyin da muka karanta ya tabbatar musu da cewa ai wannan dukiyar da 'ya'yan da abubuwan da ya kama da haka baya wadatar musu da komai a wajen Allah. Ƙarshe za su kasance makamashin wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce annabi ya gaya musu cewa duk da abin da suka mallaka na 'ya'ya da dukiya da sauransu, to za a rinjaye su, sannan a tashe su a ranar gobe kiyama zuwa wutar jahannama. Idan kuma suna ganin hakan abu ne mai wuya, to ai hakan ta faru a aikace, sun gani a yaƙin Badar, a lokacin da suka fito da ƙarfinsu da dukiyoyin nasu da yawansu, amma tare da haka Allah ya bayar da galaba ga muminai, tare da cewa kuma su ne 'yan kaɗan ta ɓangaren adadi, su ne kuma masu rauni ta ɓangaren tattali, amma Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara a kansu. Haka nasara a hannun Allah take, ba a yawa ko ‘ya'ya take ba. To sai Allah subhanahu wata'ala yake so ya bayyana wa masu imani ababen da yake ɗauke hankalin mutane daga ƙin bin Allah. Wasu daga cikin mutane shine abin da ya shafi mata da ‘ya'ya. An ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awowi, minan nisa'i, daga mata, abin da ya shafi sha'awa ta mata, wal banina, da ‘ya'ya, wal qanatiril muqantarati, da kuma dukiya a bar tarawa, min adh-dhahabi wal fidda, daga abin da ya shafi zinari da azurfa. Wannan ayar Daga farkonta zuwa ƙarshe zaka ga Allah ya ambaci wasu abubuwa guda shida ne, wanda su ne abubuwan da suka fi ɗaukar hankalin ɗan adam, su ne mafi girman falala ta ni'ima ta duniya da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam, su ne ni'ima mafi girma. Allah ya ambaci wasu ni'imomi guda shida wanda aka ƙawata wa 'yan adam su, wanda wasu daga cikin 'yan adam masu hankali ba sa yarda wa'annan ni'imomin su ruɗe su, sukan yi amfani da su su sarrafa su ta hanyar da ta dace. Wa'insu kuma sai su bari su ɗauke musu hankali su ruɗe su daga bin addinin Allah. Abubuwa ne guda shida wanda a darasin da ya gabata mun ambaci guda uku daga ciki. Mun ambaci annisa, wanda su ne mata, inda aka ƙawata wa mutane sha'awar mata, wanda a can baya muka ce jin kana son mace ba shine laifi ba, domin ɗabi'a ce ka ji kana son namiji je yana son mace, ɗabi'a ce kuma mace ta ji tana son namiji. Amma abin da yake zama matsala shine ya zamo kana son ta ne dan tsagwaron sha'awa kaɗai, ba wata manufa ta addini ko manufa ta raya sunna ko manufa ta samar da 'ya'ya wanda za su taimaka wa musulunci da sauran manufofi masu kyau irin wannan, ya zama babu ko ɗaya a cikin wannan, kana son ta ne kaɗai dan sha'awa, ko kuma ita ma ya zama tana son ka ne kaɗai dan sha'awa ko dan dukiya ko dan wani abin duniya. To wannan shine zai zama abin zargi. To haka ɓangaren abin da ya shafi 'ya'ya, zama kana son 'ya'ya ne dan kai alfahari da su, musamman mutanen da yake su suna alfahari da yawan 'ya'ya maza, to wannan shine zai zama laifi. Amma in kana buƙatar ka haifi 'ya'ya dan ka tara ka wato ka ƙara wa al'ummar manzon Allah yawa, don manzon Allah ya alfahari da yawan 'ya'yan da ka haifa a ranar gobe kiyama, to kaga wannan manufa ce mai kyau. To haka ɓangaren abin da ya shafi dukiya, idan kana son ka tara dukiya ne dan ka biya bukatun rayuwanka, ka taimaki bayan Allah, ka taimaki addini da sauran bukatu da ake da su game da abin da ya shafi dukiya, wannan bai zama laifi. Amma idan zama kana buƙatar ta ne, kana sha'awar ta ne kawai dan ka yi alfahari, ka busa hanci, ka karya wanda kake so, ka yi wa wanda kake so wulakanci dan kana da kuɗi ko abin da ya kama da haka, to sai zama wannan shine zai zama abin zargi. Wani abubuwa guda uku mun ambace su. Mun zo kan ni'ima ta huɗu, wanda shine alkhairul musawwama, wanda Allah ta'ala ya ce wal khairul musawwama zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, sai ce wal khailul musawwamati, da kuma dawakai wanda suke al musawwama, su ne abubuwa na huɗu, wanda a darasi da ya gabata muka ce al khailu, malamai sun yi saɓani game da lafazin alkhail. Sibawaihi yana ganin suna ne wanda suna ne na jam'i wanda bai da mufradi, sai dai in kana son ka ambaci mufradin dawakai sai dai ka ce alfars, aka ce alfaras, ce kamar kalmar qaum ne irin su rahat, irin su nisa, wanda ba su da abin nan la wahida lahu min lafzihi. Amma akwai al-akhfash, shi yana ganin a'a, wannan alkhayl jam'u taksir ne, mufradinsa shine kha'il, ana iya cewa doki guda ɗaya kha'il, wanda kaga wannan maganganu ne na malamai. Sannan suka ce ita kalmar alkhayl an tsago ta ne daga alkhuyala, shine takama, ko dan ya zama wanda ya mallaki doki yake kan doki zaka ga yana takama da shi, ko kuma ya kasance a shi dokin saboda a ɗabi'arsa idan yana tafiya zaka ga yana tafiya ta takama, to wannan takamar da yake yi yana tinƙaho shi kansa dokin, to shi yasa sai aka tsago masa suna daga wannan, ce masa alkhayl daga alkhuyala ne. Suka ce li'annaha taqtalu fi mashiyatiha, saboda tana takama idan tana tafiya. Almusawwama, a satin da ya gabata muka ce magana uku aka yi akan kalmar almusawwama. Wasu suka ce almusawwama ma'ana da wadda take an sake ta tana kiwo a daji, dawakai kyayayyu wanda an kyaye su. Kasan doki idan ya kyayu yayi bulbul, to yana da kyau, yana da ban sha'awa. Sai zama almusawwama dawakai kyayayyu wanda aka kyaye su, aka sake su a daji suka yi kiwo, sai zama daga sawwama mashi ya taho ne, idza arsalaha fil mar'a, idan ya saki dabbar sa a cikin gona tana kiwo. Wasu kuma suka ce a daga kalmar asima ne, wanda shine wato kyau, wal khailul musawwama, da dawakai masu kyau, masu kyan kallo. Wasu kuma suka ce a'a, daga asima ne, kenan wal khailul musawwama ay al muallama zatul al gharra wat tahjib, dawakai masu alamu, ma'ana wadda Allah subhanahu wata'ala ya mata alama ta kyau, farin fuska da fararen kafafuwa, wanda ake ce masa danda, su ne alkhairul musawwama.
Kenan sima bi ma'ana al'alama. To duka wannan maganganun guda uku kalmar za ta iya ɗaukan su, za su zama dawakin kyayayyu masu kyan gani, sannan kuma masu alama wadda take ƙara musu kyau, farin fuska da fararen kafafuwa, wanda sun fi bayar da sha'awa ga masu kallo. To wannan suna daga cikin abin da aka ƙawata wa mutane sha'awarsu da sansu. Dawakai ba su gushe ba tun da har yanzu abin ƙauna ga mutane, ababe ne, abin soyuwa ne, abin ƙauna ne ga mutane. Duk yanda mutane suka samu tafannuni a rayuwa, aka yi ta samun abubuwa na canje-canje da ƙere-ƙere na zamani na ababen hawa wanda ake hawansu a cikin tudu ko ake hawansu a cikin teku da sauransu. Duk yanda zamani ya zo da sababbin abubuwa, duk da haka zaka samu dawakai ba su gushe ba, suna da masu son su, masu ƙaunar su, wanda suke burge su, suke son su. Ko a kowace kabila kuma zaka samu haka. In ka je ƙasashen Larabawa suna sha'awar dawakai, ƙasashen Turawa suna sha'awar dawakai, baƙaƙen mutane suna sha'awar dawakai. Zaka ga mutane suna ƙoƙarin su ga sun sayi dawakai sun kyaye su, ko don su riƙa amfani da su ta ɓangaren abin da ya shafi hawa ko abin da ya kama da haka, ko kuma don a riƙa amfani da su domin sukuwa ko wasu abubuwa irin wannan. Amma har yanzu zaka ga dawakai ababen sha'awa ne, duk da an samu kirkire-kirkire sababbi ababen hawa kala-kala, amma duk da haka soyayyar dawakai tana nan a cikin zukatan mutane. Wanda kuma har annabawa zaka ga an sa musu san dawakai. A satin da ya gabata na ambaci kissar Annabi Suleiman, wanda Allah subhanahu wataala yake bayar da labari game da wato yanda dawakai suke bashi sha'awa. Iz urida alaihi bil ashi safinat al jiyad, lokacin da aka bijiro masa a lokacin yammaci da dawakai wanda suke wato kyayayyu masu ƙarfi. Faƙala ya ce inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Yace ni na so, inni ahbabtu hubbal khair, na kaunaci, na so, Allah subhanahu wataala ya sa mun soyayya ta alkhairi. Hubbal khair su ne dawakai, an sa mun san alkhairi, alkhairi shine dawakai, an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Nan malaman tafsiri magana biyu suka yi. A satin da ya gabata lokaci ya kure sai na yi ishara, ban yi ƙarin bayani ba. Akwai masu rauna na wata kissa da malamai suka fi rinjayarwa cewa Annabi Suleiman ne ya fito ya zauna bayan la'asar ko kuma kafin la'asar, ana bijiro masa da dawakai suna wucewa yana kallo har sai da rana ta faɗi bai sallar la'asar ba. To shine yake cewa wato ya zaɓi soyayyar dawakai daga ambaton ubangijinsa, gashi har rana ta faɗi. Yace rudduha alayya, wasu suka ce wai cewa ya dawo masa da ranar ma gaba ɗaya, ranan ce ta dawo da baya da baya ta zo lokacin azhar yayi sallar la'asar sannan ta koma ta faɗi. Wasu kuma suka ce a dawakan ne ya ce a dawo masa da su, aka dawo masa da dawakai. Fatafiqa mashan bisuq wal anaq, ya kama saran wuyan su da kafafuwan su duk ya karkashe su saboda sun shagaltar da shi daga sallar la'asar. To amma wannan kisar wasu daga cikin malamai kuma suna raunana wannan tafsiri da malamai suka yi wannan kissa, kamar Imam Razi a tafsirinsa da Ibn Hazm, shi ma duka sun ce wannan ba shine tafsiri mafi kyau da aka yi ma wannan ayoyin ba. Ya suka ce tafsiri mafi kyau shine lokacin da aka bijiro masa da wa'annan dawakan a lokacin yammaci, da ya ce inni ahbabtu hubbal khairi, ma'ana Allah ka sa mun san alkhairi an zikir rabbi, domin in ambaton Ubangiji na da su, ma'ana domin in fita jihadi da wa'annan dawakan. Ma'ana yana son dawakai dan suna taimaka masa ya fita jihadi da su. Yace hatta tawarat bil hijab, gasu har duhu yayi yana kallon wa'annan dawakan saboda sha'awa da suke bashi suna burge shi, saboda yana amfani da su don fita jihadi. Haka sai ya ce rudduha alayya, a dawo masa da su dan ya ƙara ganin su. Da aka dawo masa da su fatafiqa mashan bisuqi wal anaq, sai kama shafar wuyan su da hannunsa da kafafuwansu saboda suna burge shi, sai ke shafa wuyansu da hannayensu, ba wai yana saran wuyansu da hannunsu ba. Kace wannan shine tafsiri mafi kyau, domin annabi ba inda za a ce wani abin duniya ya shagaltar da shi daga ambaton Ubangiji. Suka ce kamar wannan kusan abin nan ne munanawa ne ga annabin Allah. Sannan suka ce abu na biyu, su kuma dawakai mai laifin su, mai laifin dawakai da zai ta saran wuyansu, mai suka yi? Gane ba su da laifi, ba su da laifi. Shi ya zauna yana kallon su, kenan ba su da laifi da za a ce kuma ya zo yi musu hukunci ya ta saran wuyansu, Ba tare da wani dalili ba, da sauran bayanai da suka yi. Shi yasa a satin da ya wuce nace kissar da su ake bayarwa anan tana da rauni, na yi ishara na wuce. Don haka kaga hatta annabawa da wakai suna ba su sha'awa, suna burge su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa alkhairu maqudun fi nawasiha alkhairu ila yawm alqiyama. Dawakai an kulla alkhairi a makwarkwadar gashin wuyansu har zuwa tashin alkiyama. Ma'ana dawakai, doki dabba ce mai alkhairi, musamman ga mutanen ƙauye. Kaga hatta mutanen birnin ma suna amfani da su a yanzu, yadda yanzu motoci da sauransu sun fi ɗaukar hankalin mutane, amma har yanzu a birni zaka ga mutane suna kiwon dawakai, ana sukuwa da su da sauransu. To abu ne wanda yake sananne, ayar ta zo ne a siyaki na wanda yake son dawakai so na sha'awa, ba wai yana son su bane da manufa mai kyau, a so na sha'awa kawai yake musu, ko dan yayi sukuwa da su, ko dan ya fito ya alfahari da su. Wannan shine muhallin zargi na cewa an ƙawata musu son dawakai. Zargin da ake yi shine ga wanda yake son su amma kuma so na sha'awa. Amma wanda ya riki dawakai dan yayi jihadi da su fi sabilillah, wannan ko shakka babu riƙon su a wajensa alkhairi ne. Domin a hadisi tabbatacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa dawakai gida uku. Ya kasa dawakai gida nawa? Gida uku. A hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, yake cewa daga cikin waɗanda suke riƙon dawakai akwai masu riƙon dawakai domin su yi alfahari, su yi takama da su, kuma domin su riƙa amfani da su dan su yi fito na fito da musulmi. Ya ce to duk wanda ya riƙi doki da irin wannan manufar sai zai zama akwai zunubi a kansa. Fa haza alaihi wizr, sai zama wato dokin ya zama abun wato ɗaukar zunubi a kansa, zai zane masa hanyar ɗaukar zunubi. Akwai kuma wanda zai riƙi doki ko dawakai domin ya yi jihadi da su fi sabilillah, to kaga wannan zai zama yana dokin yana ɗaure ana rubuta masa lada. Akwai kuma wanda zai riƙi doki ba dan komai ba sai dan ya riƙa hawa ya tafi daga nan zuwa nan, ko ya riƙi doki ya mace domin ta riƙa haihuwa yana amfani da 'ya'yanta. To kaga wannan za ta zai masa rufin sutura, idan ya tashi zai fita ba sai ya je neman aron abin hawa ba, yana da abin hawansa, kuma za su riƙa haihuwa yana amfani da su domin sayarwa ko abin da ya kama da haka, sai su zama abin rufin sutura a gare shi. Hadisi ne Bukhari da Muslim. To kaga ashe doki idan ka riƙe shi ya danganta da wace manufa ka riƙe shi. Ka riƙe shi da manufa mai kyau to sai zama maka alkhairi, amma an ka riƙe shi don sha'awa to irin su ne ake zargi a cikin wannan ayar. Wal khailil musawwamati, ya ce wal an'ami. Wannan shine abu na biyar daga cikin abubuwa da aka sawa mutane sha'awar su, al an'am. Al an'am jam'u na'am ne, jam'i ne na na'am, wanda su ne al ibl wal baqar wal ghanam, raƙuma da shanu da kuma ƙananan dabbobi, awaki da tumaki. Jinsi ɗaya ba a kiransa da suna anna'am in dai ba na raƙuma ba ne. Jinsin raƙuma kaɗai su ake kiransu anna'am, amma sauran ba a ce musu anna'am. Da haka ana iya cewa raƙuma gaba ɗaya a ce musu wannan jinsin raƙuma ana ce musu anna'am. To al'an'am ɗin na a cikinsu akwai zina, akwai ƙawa, akwai abin sha'awa, akwai abin ɗaukar hankali ga wanda suka riƙe su suke kiwonsu. Kuma ɗan adam zaka samu yana cikin buƙatuwa zuwa ga irin waɗannan nau'uka na dabbobi. Ɗan adam yana buƙatar a ce yana da dabbobi da zai riƙa kiwon su yana amfani da su, ko domin hawa, ko domin a yanka a ci naman su, ko a yi layya, ko abin da ya kama da haka. Allah ta'ala ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum lara'ufur rahim. Allah ta'ala ya ce kuma dabbobin ni'ima na gida khalaqaha lakum, Allah ya halice su domin ku. Fiha dif'un, suna da abun sanya dumi, abin da zaka amfani da gashin su ayi bargo ko fatan su domin maganin zafi. In aka ce maganin zafi kuma da maganin sanyi har yanzu ba sai an ambaci sanyi ba. In har za a yi amfani da gashin su ko wani abu irin wannan dan a yi abato dan a dumama jiki, to haka kuma zai dan a yi maganin sanyi. Fiha dif'un, ma'ana in har za a yi amfani da su domin ya zama abin sanya ɗumi lokacin sanyi, to kuma za a yi amfani da su domin wasu dangin amfanunuka da wato ainihin dangin amfani masu yawa. Ana sutura da gashin su, Da sauran abubuwa irin wannan. Shi yasa ya ce wa manafi'a ko wa manafi'u, da dangin amfani da ake yi da dabbobin. Wa minha ta'kulun, kuma daga gare su kuke ci, ma'ana su kuke yankawa kuna cin naman su. Bayan wannan, walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, kuma kuna da abin sha'awa, abin da zai baku sha'awa ya faranta muku rai a lokacin da suke dawowa daga kiwo da yamma, haka a lokacin da kuke sakin su su fita kiwo da safe, zaka ga akwai abin sha'awa, akwai abin burgewa a tattare da su. Bayan wannan, wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, kuma suna ɗaukar kayan nauyinku zuwa ga wani garin da ba za ku iya kai wa'annan kayan zuwa wannan garin ba sai da wahalar rayuwa. In kai za ka ɗora a kanka ka ɗauki kaya daga wannan gari ka kai wannan gari, za ka sha wahala, amma sai ka ɗora a kan raƙumi ko a kan doki abin nan ko a kan shanu ko wani abu irin wannan, ya ɗauki kayanku, su ɗauki kayanku su kai muku shi wani gari. Shi yasa Allah ya ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle Ubangijinku ra'ufun la ra'ufun, mai tausasawa ne, rahimun, mai jin kai. To kaga wannan ya nuna amfanin wa'annan dabbobi na ni'ima. Sannan bayan wannan suna da dangin amfanoni masu yawa da aka sani, wanda ayoyi na Alkur'ani da yawa sun yi ishara zuwa ga amfanin wa'annan dabbobin. To sai dai zaka ga sha'awar wa'annan dabbobin ta fi tsanani akan mutanen ƙauye. Mutanen da suke ƙauye sun fi yawan wato tara dabbobi a yi kiwo. Shi yasa idan mutum ko birni yake, idan yana kiwon dabbobi suka yi yawa, sai kaga dole sai ya bar birni ya koma ƙauye. Shi yasa mutanen ƙauye sun fi son su da ƙaunansu sosai, amma hatta mutanen da suke birni zaka suna buƙatar su, suna sha'awar su, kuma suna amfani da su wajen layya, wajen ci, wajen ɗaukar kaya da sauran ayyuka irin wannan. Don haka wato al'an'am ababe ne da aka sawa mutane sha'awarsu, sawa'un mutanen birni ne, mutanen ƙauye ne ko mutanen birni. Kuma mafi tsada daga cikin nau'in wa'innan dabbobin su ne raƙuma. Shi yasa ake buga misali da su wajen tsada ko kuma wajen ƙauna. Idan za a buga wa Larabawa misali da abu mai tsada, sai a buga misali da raƙuma, ko abin da suke sha'awa cikin dukiya sai a buga misali da raƙuma, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin da ya fuskantar da shi zuwa Khaibar, ya ce masa wato ya ce unfuz ala rislika, ya ce ka je wato ka abin nan ka tafi cikin natsuwa, hankali kwanci, ka tunkari Khaibar. Idan ka isa farfajiyansu, ka isa garin Khaibar, sun mad'uhum ila islam, abu na farko da zaka fara shine ka kira su zuwa ga musulunci. Sai ya ce fa wallahi li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Ina rantsuwa da Allah, Allah ya shirye da mutum ɗaya ta dalilinka ya fi baka alkhairi fiye da abaka wato jajayen raƙuma, a baka garke na jajayen raƙuma. Daga sai manzo Allah ya kwadaitar da shi da garken jajayen raƙuma, domin shine abin da ita ce dukiyar da suka fi sha'awa, ita ce dukiyar da suka fi so. To wannan dukiyar idan mutum ya buƙace ta, ya so ta al'an'am saboda manufa mai kyau, za ta zama masa alkhairi. Amma idan mutum ya sa soyayyar ta a ransa har ta wuce kima, ya zama kuma baya bayar da haƙƙinta, sai ta zama masa fitina. Wanda hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, mutum ukun nan wanda suka koma gefen gari saboda ana tsangwamar su, wani yana da cutan kuturta, wani yana da cutan wato aqra ne, yana da kora, wani kuma yana da mai makaho ne. Suka fita gefen gari, Allah ya aiko mala'ika don ya jarabce su. Aka fara da na farkon kuturu, mai matsalar kai ya faɗa, mai kafi so? Ya ce shi so yake a bashi dabbobi na raƙuma. Aka bashi raƙuma, aka bashi raƙumi taguwa da cikinta, ya kama kiwo ta hayayyafa, suka yawaita. Sannan aka biyo wajen shi ma wannan mai kora, shi ma aka tambaye shi me ya buƙatar, sai ce shanu. Aka bashi saniya ta mata ta haihuwa. Aka zo wajen makaho, shi ma aka tambaye shi, cikin Bani Isra'ila ne kamar manzo Allah ya faɗa. Aka tambaye shi ma makaho me ya buƙatar ka, shi ma ya ce ƙananan dabbobi yake da buƙata. Aka bashi ƙananan dabbobi, su ma suka yi yawa, suka yawaita. Dan jarabawa mala'ikan sai ya sake dawowa a siffa ta mutum mabukaci, ya zo wajen kuturi da siffan kuturu, ya ce ni mutum ne mabukaci, ina cikin halin buƙata kuma ina cikin halin tafiya, guzuri na ya yanke, Ina buƙatar ka bani raƙumi guda ɗaya daga cikin raƙuman nan naka don in sayar in yi guzuri. Ya ce a'a, ni wannan dukiyar na gade ta ne iyaye da kakanni. Bayan ya ce masa, bayan ya kasa bashi ya tambaye shi, ni fa a sani na da kai fa kamar yadda nake ɗin nan kai ma haka kake. Ya ce a'a, sam shi bai mai haɗa shi da kuturta. Ya ce shi bai taɓa sanin wani abu kuturta ba. Ya ce kuma dukiyar gadon ta yi iyaye da kakanni. Yake nan ya ce to in abin da ka faɗa ƙarya ne, Allah subhanahu wataala ya mayar da kai yadda kake. Ya wuce wajen mai kora, shi ma ya faɗa masa haka, shi ma ya ce gada ya iyaye da kakanni. Sannan ya wuce wajen makaho. To makaho shi aka yi sa'a dukiyar bata fitine shi ba. Ya ce ka shiga duk wanda kake so ka zaɓa, ka je ka biya buƙatar ka, ni ma da yanda kake haka nake, Allah subhanahu wataala ne ya taimake ni. To kaga shi sai aka bar masa dukiyarsa, su kuma waɗancan aka maida su yadda suke da, kuturin ya kuturce da shi ma wannan ya koma da ɓallayen shi aka da koraye da sanko da wane ne. To kaga ashe dukiya tana fitinar mai ita. Wani ake cewa rago ne ya ba da, ya ce ai layya, da aka yanka ragon sai ya suma. Da ya farfado ya samu an feɗe rago, ya ce ina rago, aka ce gashi na an feɗe. Ya ce to a yanko ko da kafa ɗaya ce ya je ya sai da a rage asara, ko kafa ɗaya ce dai a rage asara. To kaga irin wannan ya fitinu. Irin su ne za ga mutum a ƙauye ga akuya ba ta da lafiya ta mutu, amma a ƙiyankawa sai dai ta mutu, a ƙiyankawa bai a kasa yanka ta, ta yi tana ta rashin lafiya, a yanka a yi sadaka ko a ci ba za a ci ba, sai dai ta mutu. Kaga wannan fitinuwa ne da wannan dukiyar. To shi yasa aka ce an sa wa mutane sha'awarta, tana fitinan da yawa daga cikin mutane. To mai hankali shi ne ke yin taka tsantsan. Idan Allah ya bashi arziki na dukiya irin wannan, to sai ya fitar da haƙƙinta, ya bayar da zakkarta, ya kula da ita kuma yadda ya kamata. Allah ya ce wal hars, da kuma abin da ya shafi dangin amfanin gona, shine al hars, shine abu na shida na ƙarshe cikin dangin abubuwa na ni'ima da aka ƙawata wa mutane. Kalmar al hars masdar, wato masdar ne ma'anansa, abin nan masdar ne bi ma'anar maf'ul, masdar ne amma ma'anansa al maf'ul, kenan al mahrus, shine al mahrus, abin da aka noma, ba noman kansa ba, abin da aka noma bayan an yi noma, abin da aka samu na amfanin gona, ba noman ne aka ƙawata ba, amfanin da aka noma aka samu. Kenan abin da ake nufi da shi al mazru ana sawa'un akana hububan aw baqalan aw samaran, sawa'un dangin ƙwaya ne ko dangin kayan miya ko kuma abin da ya shafi kayan itace na marmari. Domin waɗannan ababe daga gare su ne ɗan adam yake riƙon abincinsa. Idan aka shuka dangin ƙwaya ya fito, irin alkama, shinkafa da sauransu, da shi yake abinci, da shi yake dogara wajen abinci. Haka kuma da dangin amfanin shukan nan ne mutum yake sutura, domin abduga ce za a shuka ta fito, ta yi ta fitar da kaɗa, a yi amfani da kaɗan domin a yi sutura, da sauran abubuwa na kayan ado da ƙawa da ɗan adam yake amfani da su, duka daga wa'annan kayan amfanin gonan ake samu. Shi yasa aka sawa mutane sha'awarsu. To shi ma wannan idan Allah ya bawa mutum wannan ni'ima ta amfanin gona, ya fitar da haƙƙinta, ya kula da ita, ya bayar da zakkarta ga wadda take da zakka, ya kula da haƙƙin talakawa a ciki, sai ta zane masa ni'ima, ya masa abinci, ya zane masa ni'ima. Amma ga wanda ya jarabtu da ita ya kasa fitar da haƙƙin Allah a ciki, to sai ta zane masa fitina, kamar yadda Allah ya ba mu wato kissar mutane da yawa a cikin Alkur'ani wanda amfanin gona ya zane musu fitina. Gashi nan cikin suratul Qalam, Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة.
Ashabal janna.
إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Allah ta'ala ya ce inna balawnahum, zai mu ne muka jarabce su, kama balawna ashabal janna, kamar da muka jarabci ma'abuta gona, aljanna, jardan gona, iz aqsamu la yasrimunha musbihin, a lokacin da suka yi rantsuwa cewa za su je su girbace amfanin wannan gonan a lokacin asuba. Malaman tafsiri suka ce da babansu ne yake da gonan, to baban nasu mutumin kirki ne, idan ya fitar da amfanin gonan sai ya kasa gida uku. Kaso na farko abin da za a shiri, abin da za a fitar, za a sarrafa domin aikin baɗi, shuka ta baɗi da sauransu. Kaso na farko ya fitarwa abin iyalinsa abincin shekara. Kaso na uku sai ya raba wa talakawa. Haka yake yi. Lokacin da ya rasu, ‘ya'yan suka gada, sai albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Suka ce to su ko ba za su bari kowane talaka ya mori wannan, su ce ai baban nasu yayi wauta, ya yi masa asaran arziki tun da dadewa, zaka su ba za su bari kowa ya ribatu da wannan ba. Suka yi rantsuwa, Allah ya ce ko istisna'i ba su ba, wala yastasnun, ko istisna'i ba su ba, ma'ana ko kaɗan ba za mu ba wa kowa ba, shine ba su yi istisna'i ba, komai ba za mu ba kowa ba. Ko kuma ba su ce insha Allah ba, da suka ce gobe za su fita su girbace amfanin gonar, ko insha Allah ba su ce ba. Da suka je suka ga gonar sai suka samu ta bushe. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika.
فطاف عليها طائفة من ربك وهم نائمون.
Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai wato ainihin wani mai kewayewa musiba ta zo ta afka wannan gonar suna bacci. Fa asbahat kasarim, ta waye gari, ta waye gari kaman dare, baki kirin, ta bushe kaman toka, kaman dare.
فأصبحت كالصريم.
Fatanada musbihin.
فتنادوا مصبحين.
Sai suka yi ta kiran junansu a lokacin asuba, wane taso, wane taso, dan kar mutane su ji. Fatanada musbihin an ighdu ala harsikum.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Kace ku yi sammako domin girbace amfanin gonanku in ku masu girbacewa ne. Suka yi sammako suna sanda dan kar a ji. Fantalaqu wa hum yatakhafatun.
فانطلقوا وهم يتهافتون.
Suka tafi suna masu ɓoyewa dan kar a ji motsin su, kar talakawa su bi su. Allah ya dukulanna hal yawma alaikum miskini.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Suka ce kar ku bari wani miskini ya shiga gare ku, kar ku bari wani miskini ya shiga tare da ku dan ya amfana da amfanin gonarku, ma'ana kar ku bari kowa ya gani balantana ya shiga. Wa gadau ala hardin qadirin.
وغدوا على حرد قادرين.
Lana suka yi sammako ala hardin qadirin, da mummunan niyya, da niyyar hanawa, kuma suna ganin su masu iko ne akan wannan amfanin gonar. Suka fita da niyyar ba za su bari kowa ya taba ba, ko suka fita cike da fushi cewa duk wanda ya leko to mu kuma za mu maida shi, ba za mu bari ya shigo ba. Suna ganin cewa suna da iko akan amfanin gona. Wa garau ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Da suka ga amfanin gonar, suka zo suka samu gonan ta bushe, ta kekashe, ta zama baki kirin, suka ce ai wannan ba gonan mu bace, mun bace hanya, inna ladallun, hanya fa ta bace mana fa, ba hanyar mu bace ba, wannan ba gonan mu bace, gona ba jiya muka fita nan ba, muka bar gonan lafiya kalau, ba ita bace. Da suka duba da kyau suka ga lalle ita ce. Me ya faru?
بل نحن محرومون.
Ce bal ba haka ba ne, ba wa mun bata hanya ba ne, muna kan hanya, nahnu mahrumun, Allah ne dai ya haramta mana saboda mummunan niyyar da muke da ita game da cewa ba za mu bari kowa ya amfana da amfanin gonar ba. Don haka Allah ne ya haramta mana, da haka suka koma suna masu tuba. Aya ta gaba. Falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Qala awsatuhum alam aqul lakum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsatuhum, sai mafi hankalinsu daga ciki ya ce alam aqul lakum la tusabbihun, shin ban ce muku ba laula tusabbihun, inda wato dan me buku tusabbihun a nan, me yasa buku yi tuba ga Allah ba? Ma'ana laula tusabbihun, ina ma a ce kun yi tasbihi, kun koma ga Allah, kun tuba daga wannan mummunan niyyar. Ma'ana tun kafin a taho shi ya ba su shawara kar su je su yi wannan, wato su zartar da wannan mummunan kudurin da suke da shi, amma ba su saurare shi ba. To da abin da ya faru ya faru shine yake jan hankalinsu, ya ce ban gaya muku ba, da ce ina kun yi istighfari kun tuba ga Allah daga wannan gurbatacciyar niyyar. Qala wasatuma alama qul lakum la tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Ce tsarki ya tabbatar ma Ubangijinmu, lalle mu mun kasance azzalumai, mun zalunci kawunan mu. Suka ce abin wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun, suka fuskanci junansu suna zargin juna, wanda ya ce ai kai ka ba da wannan shawaran, kai ka fara ɗauko wannan shawara, a'a kai ne. Suka yi ta zargin juna, ƙarshe dai suka ce qalu ya walina illa kunna taghin.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Na'am.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Asa rabbuna an yubdilana khayran minha.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Kadhalika al'azab.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To shine suka fuskanci juna suna zargin juna, ƙarshe dai suka dawo suka ce ya kai can mu, lalle mu mun kasance masu ƙetare iyakar Allah, amma ba mu fidda tsammani ba, muna fatan ubangijin ya canza mana wanda ya fi wato abin da ya fi ta alkhairi. Inna ila rabbina raghibun, mu masu miƙa kwaɗayen mu ne zuwa ga Ubangijinmu. Malaman tafsiri suka ce Allah subhanahu wataala ya musanya musu abin da ya fi ta alkhairi daga baya. In ji malaman tafsiri, ce an musanya musu abin saboda sun yi nadama, sun tuba. Allah ya ce to kazalikal azab, to kamar haka ne azaba, haka Allah yake azabtar da bayansa tun daga duniya idan ya ga dama. Wala azabul akhirati akbar, kuma azabar lahira ita ce mafi girma, law kanu ya'lamun, inda sun kasance sun sani. To wannan kisar da so ne in bi ta a guje, sai Allah ramma ya ce shi ma da shi ciki, to shi yasa sai muka tafi tare. Dan haka dai kun ji a taƙaice abin da wannan yake nunawa, ashe akwai wanda suke ruɗuwa da amfanin gona, akwai wanda suke ruɗuwa da amfanin gona da Allah ya ba su, maimakon su fitar da haƙƙinsa sai su ki fitar da haƙƙin, sai Allah subhanahu wataala ya mayar da shi abin nadama, abin azabtarwa a gare su. Akwai bayan wannan ma akwai wata kissa irin wannan da ta zo cikin suratul kahfi, amma ita wannan barne da ita alarama, barne da wannan ta cikin suratul kahfi din, ita ma wanda Allah subhanahu wataala yake cewa ka buga musu misali, masalul rajulaini ja'alna li ahdihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Ka buga musu misali mutum biyun da muka sanya ma ɗayansu jardan guda biyu na inabi da dabinai, muka cika jardan ɗin da dabino, wa ja'alna bainahuma zar'a, muka sanya kayan amfanin gona a tsakankanin jardan ɗin guda biyu, ga amfanin gona sannan kuma ga wato kayan itace na marmari. Allah ya ce kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a, kowace gonar daga cikin gonakin guda biyu ta ba da amfaninta, bata tauye komai daga ciki ba. Bayan wannan ma fajjarna khilalahuma nahara, Allah ya bubbugo da koramo na ruwa a tsakankanin wannan jardan nashi. Wa kana lahu thamar, ya kasance yana da amfanin gona mai yawa. Fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, sai yake cewa abokinsa yana muhawara da shi, ana aksaru minka malan wa azu nafara, yake ce masa ni na fika, ana azu minka malan, ni na fika yawan dukiya. Yake ana aksaru minka malan, na fika yawan dukiya, wa azu nafara, kuma na fika yawan jama'a, na fika izza ta yawan jama'a. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, ya shiga jardan ɗinsa alhali yana mai zaluntar kansa. Qala ma azunnu an tabida hadhihi abada, ya ce ba na tsammanin wannan gonakin nau su lalace har abada, a ce yau a waye gari jardan ɗin nan nawa guda biyu babu shi, sun lalace, sun ƙone ko na bi irin wannan, ba na tsammanin haka ta faru. Yace kai wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ka san manomi ta ba na ma tsammanin alkiyama za ta tsaya. Ka san ko nan a al'ada idan aka ce shekara ta bayar da amfanin gona, to duk wani mai kotso da wani mai goge da wani mai duk zai fiddo kayansa, za a fara shigantaka saboda bana an yi abinci. Amma shekarar da aka yi yunwa sai ga kuma da gunduwa da yan kokowa da duk an yi shiru. To manomi yana da wannan shigantakar, in ya koshi to duk wani abin shigantakar bullowa yake. Shi ma gaba ɗaya da abin ya kai masa karo sai ya ce alkiyama ma ba za ta tsaya ba. Ya ce kai wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, in ma an mayar da ni zuwa ga ubangijin nawa da gaske, in ma hakan zai yiwu, to can zan samu abin da yafi wannan gonakin alkhairi. Ai kamar salin duniya kamar salin lakiri. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, sai abokin muhawaransa ya ce masa akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula, idan zaka kafirce da wanda ya halicce ka da ƙasa sannan daga ɗigon mani sannan ya daidaita ka ka zama namiji, ka zama cikakken mutum. Lakinnahu Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, ya ce sai dai shine Ubangiji na wanda ya halicce ka ɗin nan, shine Ubangiji na, kuma bana shirka da Ubangiji na da wani. Yace walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah, ina ma a ce lokacin da ka shiga gonakinka ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah, in tarani ana aqalla minka malan wa walada, idan har kana ganin ni na fi ka ƙarancin dukiya da 'ya'ya, fa asara bi an yu'tini khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana, akwai tsammanin Ubangiji na ya bani mafi alkhairi daga wa'annan gonakin naka. Taka gonar kuma Allah ya aiko mata iskan guguwa da wuta da tsakuwa, fa tusbiha sa'idan zalaqa, ta waye gari a matsayin turbaya ke kasasshiya baki kirin, aw yusbiha ma'uha ghauran, ko kuma ruwan da yake gudana tsakankanin gonakin naka ya waye gari faƙaƙƙe, falan tastati lahu talaba, wanda ba za ka iya nemo shi ba bayan ya tafi. Yace wa uhita bi samarihi, sai ko aka aiko annoba ta hallaka wannan amfanin gonar nashi gaba ɗaya.
Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, sai wayi gari yana jujjuya tafukan hannayensa akan abin da ya kashe wa wa'annan gonakin. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, alhali tana kwakwance akan rassanta, tana kwakwance. Wa yaqulu, yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, kai cona ina ma ban yi shirka da Ubangiji na da kowa ba. Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira, ba da wata tawaga da za su taimake shi kuma bayan Allah, kuma bai kasance wanda za a taimake shi ba. Yace hunalikal walayatu lillahi alhaq, a can ne jibinta ta Ubangiji take ta gaskiya a ranar gobe kiyama. Huwa khairun thawaban, shine mafi alkhairin sakamako, wa khairun uquba, kuma shine mafi alkhairin ƙarshe. To kaga wannan kissar a gurguje, dogon karatu ne na bishi a gurguje na makure shi, wato bayani ne wanda yake mai tsawo akan masu gonaki, akan manoma. Na dan faɗaɗa saboda mu manoma ne, duk wanda ka duba kartaɗin shi sai ka ga kilci batar, shi yasa na dan faɗaɗa. To kara a matsayin manoma mu ruɗu da abin da Allah subhanahu wataala yake ba mu na amfanin gona, mu a ki fitar da zakka, ko an tashi fitar da zakka a ki fitar da abin da ya dace, ko kuma bayan an samu an ci an ƙoshi kuma a ɗauko abubuwa na shigantaka da bori da wane ne a yi ta idan an ƙoshi. Wannan butulcewa Allah ne subhanahu wataala game da wannan ni'imar, butulcewa Allah ne. To wannan su ne abubuwa guda shida wanda Allah subhanahu wataala ya ƙawatawa ɗan adam soyayyar su a cikin zukata. Allah alqur'ani ya haɗa mana su gaba ɗaya wuri ɗaya a cikin aya guda. Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan abubuwa guda shida da ambato domin su ne ni'imar su ita ce tafi fitowa fili fiye da kowace ni'ima a wajen bukatuwar ɗan adam da kuma jin daɗi da su, domin a cikinsu akwai wani abu na ishara na nau'ukan ababen jin daɗi da Allah subhanahu wataala ya ni'imta ɗan adam da su, ko da ya zama jin daɗi ne na jiki, ko jin daɗi na ruhi, ko jin daɗi na dukiya, ko duk wani nau'i na jin daɗi daga cikin abubuwa subhanahu wataala da Allah ya ni'imta bayi da su, wanda yake samar musu da jin daɗi da ababen more rayuwa. Da Allah ya tashi ambatansu sai ambace su bit tartib, aka fara bit tartibil aulawi, aka fara bil a'la ila al adna, aka fara da ni'ima mafi girma, ita ce ni'imar mai ni'imar mata, ita ce ni'ima mafi girma. Sannan aka bi bayanta da wadda take binta, ita ce ni'ima ta 'ya'ya. Sannan aka biyo baya na uku da ni'ima ta dukiya, sannan ababen hawa, sannan ni'ima ta dabbobi, sannan ni'ima ta amfanin gona. Aka jero su bit tartib. Da Allah subhanahu wataala ya ce an ƙawata wa mutane sha'awar wa'annan abubuwa, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya. To kada ku bari wa'annan ababai su ruɗe ku, domin wancan abin da aka ambata ababai ne na jin daɗin duniya. Ismul ishara ɗin nan zalika yana komawa ne zuwa ga abin da ya gabata, wanda ambatansa ya gabata. Ababen can guda shida ba a ambaci sunansu ba, sai aka yi ishara zuwa gare su da zalika dan a nuna cewa wa'annan abubuwa ba komai ba ne in an kwatanta da ni'imar lahira. Aka yi musu kinaya da zalika lihtiqariha bin nisbati li na'imil akhirah, dan a nuna kaskantuwar wa'annan ni'imomin in an kwatanta da ni'imomi na lahira. Ma'ana ai zalikal mazkuru minan nisa wal banin, wancan abin da aka ambata na mata da 'ya'ya wa ma'utifa alaiha, da abin da aka yi adafinsa a kansu, huwa mawdi'uz zina wa matlabun nas, shine bagire na kawa da ado da kwalliya da abin da mutane suke sha'awa suke buƙata, wanda suke jin daɗi da shi. Mata ne ma yutamatta'u bihi thumma yazul, wani abu ne da za a ji dan daɗi da shi sannan ya zo ya ƙare ya gushe, ko shi ya gushe ya barka, ko kai ka gushe ka bar shi, ɗayan biyu ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce jin daɗi ne na hayatid duniya. Me yasa aka ce hayatid duniya? Dan a nuna bambancin sa da hayatul akhirah. An gane, jin daɗi ne na rayuwar duniya saɓanin jin daɗin rayuwar lahira, shi zaka ga ya bambanta da wannan. A hadisi manzon Allah yake cewa ma'ajiyar bulalar ɗayanku a cikin aljanna ya fi duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Inda mutum zai ajiye bulalarsa a cikin aljanna ya fi duniya da abin da yake cikinta. Ita duniya an kira ta da suna duniya, aka ce mata'ul hayatid duniya, suka ce li'annaha adna min al-akhirah, saboda ita ƙasa take da lahira, ita ce ta kusa sai ta fara zuwa sannan lahira ta zo. Sannan a wajen ni'ima kuma da jin daɗi, ni'imar ta tana ƙasa ƙwarai da ni'imar lahira, ba a kwatantawa. Don haka wanda ya kalli wannan ni'ima ta duniya kallo na tunani da yakana da basira, sai ya ƙi yadda ta ruɗe shi, ya yi amfani da su ta hanyar da ta dace, To kaga wannan sai ya zane masa ni'ima a duniya, ta zane masa kuma ni'ima a lahira. Wannan kuma ya bari wa'annan ni'imomin na mata da 'ya'ya da sauransu suka ɗauke masa hankali, ya ƙaunace su so na sha'awa, ba manufan lahira a ciki, to sai ta zane masa abin azabtarwa a duniya. Mutum nawa mace ta azabtar da shi a duniya? Mutum nawa 'ya'ya suka azabtar da su a duniya? Wani ma 'ya'yansa suka kashe shi, wani ma ɗansa ya kashe shi, ko baƙin cikin 'ya'yan ya sa masa cuta har ya mutu. Mutum nawa haka ta faru? Mutum nawa dukiyarsa yana cikin mota mai lumfashi ta yi kuli kulin rakiya da shi ta hallaka shi? Mutum nawa ne waɗannan ni'imomin suke zane musu bala'i, sannan kuma su je lahira kuma su iske azaba ta har abada. Allah ya kiyaye. Shi yasa da Allah ya tashi da ya kasa halittu na 'yan adam da mala'iku da dabbobi, su a shi wato aljani da mutum sai aka sa musu hankali da sha'awa. Su kuma dabbobi aka sa musu sha'awa, ba a sa musu hankali ba. Su kuma mala'iku aka sa musu hankali, ba a sa musu sha'awa ba. To daga cikin 'yan adam kaga mu duka biyun aka ba mu, ga hankali ga sha'awa. To duk wanda ya rinjayar da hankalinsa akan sha'awarsa, ya sa hankalinsa ya rinjayi sha'awarsa, ya ƙi yarda ababen nan na sha'awa su ɗauki hankalinsa, ya yi amfani da tunaninsa, to sai ya zama ya fi mala'iku alkhairi, ya fi mala'iku daraja a wajen Allah. Wanda kuma ya bari sha'awa ta rinjaye shi, ya zama sha'awar da take cikin zuciyarsa ta fi ƙarfin hankalinsa, ya zama ba da hankali, sha'awar kawai yake bibiya, baya tsaya yi tunani akan akibarta, to sai zama kuma ya fi kaskantuwa fiye da dabba, ya zama dabba ma ta fi shi alkhairi. Zaka amfanin hankali shi ne don ya tantance maka sha'awar, ka saita ta, ka san yadda za ka yi amfani da ita ta yadda ba za ta kai ka muhallaka ba. Shi yasa Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan sha'awar gaba ɗayanta da aka ambata jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, shi kuma Allah a gurinsa ne kyakkyawar makoma take. Lafazin al-ma'ab masdar ne mimi da wazanin maf'al daga aba, kamar qala ne, akan ce aba iyaban wa auban wa ma'aban, ai idza raja'a, idan ya koma. Asalinsa ma'awabun ne, ma'awab. To sai aka ɗauke harakar wawun aka mayar da ta kan alhamza, ita kuma wawun ɗin sai aka mayar da ita alifun, sai zama ma'ab, maimakon ma'awabun sai zama ma'ab, kamar maqal ne, maimakon maqwal sai aka ce maqal. Ma'anansa wallahu indahu husnul marja, Allah shine wanda yake da kyakkyawar makoma, wanda ita ce aljanna allati la tazul wa la tafni, wadda ba ta gushewa ba ta karewa. To ita ce ya kamata a ce mutum ya sa kwaɗayinsa a kanta, ita ya kamata a ce mutum ya sa kwaɗayinsa a kanta, ba kwaɗayin sha'awowi na duniya ba. To muna gani yadda wannan ayar mai daraja ta ambato mana ababen jin daɗi wanda aka ɗabi'antar da ɗan adam akan ya je yana son su. Sannan aka koro farkon ayar da fi'ili mabni lil majhul, aka ce zuyina lin nasi, dan ayi ishara zuwa ga cewa soyayyar wa'annan abubuwa soyayya ce markuza fi fitratil insaniya, wata soyayya ce da aka rakkaza ta a cikin fitra ta dan adam tun lokacin da Allah ya samar da halittarsa, yake da sha'awar wa'annan abubuwa. To wa'annan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin wannan ayar, su karan kansu ba kaskantattun abubuwa ba ne. Da haka ba wai musulunci yana son ya nuna cewa waɗannan abubuwa wulaƙantattun abubuwa ne, kaskantattun abubuwa ne karan kansu, ba haka musulunci yake nufi ba. Cewar da Allah subhanahu wataala ya ce an ƙawata wa mutane son su, ba Allah so yake sa, ba Allah ba manufar Allah subhanahu wataala ku guji waɗannan abubuwa ba ne, ku daina ta'ammuli da su kwata-kwata. Ba wai ana son a nuna waɗannan abubuwan wulaƙantattu ba ne, kaskantattu ne. Musulunci me yake so? Musulunci yana so ne ga mabiyansa su taƙaita a wajen amfanuwa da wa'annan abubuwa, an yaktasidu fi talabiha, su tsakaita, kar a yi guluwi, kar a yi zurfafa, kuma kar a yi jafa'i, ka tafi tsaka-tsakiya. An gane ko? Wa an yatlubuha min wujuhiha al-mashru'a, idan zaka nemi wa'annan ni'imomin to ka neme su ta fuskokin su da aka shar'anta. In aure mace zaka nema, to ka neme ta ta fuskar da shari'a ta shar'anta, shine me? Ta hanyar aure ko mallakar baiwa ko ta hanyar aure. Kar ka neme ta da zina ko fasikanci ko wani abu irin wannan, ka neme ta ta hanyar da shari'a ta yadda. To haka in dukiyar ce, in ƴaƴan ne, ko ma menene. Sannan wannan ni'imar idan Allah ya baka ita, kuma ka ajiye ta a gurin da ya dace da ita a shari'a. Allah ya baka mata, to ka yi mu'amala da ita irin mu'amalar da ta dace a yi da ita a shari'ance.
Kada ka ƙetare iyakar Allah wajen mu'amala da ita. Haka in Allah ya baka ‘ya'ya da sauran ni'imomi da muka ambata. Sannan wannan ni'imar idan Allah ya baka ita, kai wa Allah godiya a kanta. Allah ya baka ni'ima ta mace saliha, ɗaliba mai kyau, to sai kai wa Allah godiya. Wani na tuzuru ne shi Allah bai bashi ba, to kai Allah ya baka, sai ka gode wa Allah, kai wa Allah godiya. Sannan kada ka mayar da wannan ni'imar ita ce gayata maqsadika. Kar ka mayar da ita ce gayar manufar zuciyarka. Ka mayar da wannan ni'imar ita ce gayarka wajen abin neman ka a duniyanci. Rayuwarka kawai ita ka bayar da ita ne ga mata, ko ka bayar da ita ne domin 'ya'ya, ko ka bayar da ita ne domin dukiya, ko abin da ya kama da haka. Kar mutum ya mayar da wannan ni'imar ta zama ita ce gayarsa. Don haka dai musulunci baya yaƙar fitirar ɗan adam ta sha'awar wa'annan abubuwa da aka ambata, baya yaƙar wannan. Mai musulunci yake yi? Innama yuhadhibuha, so yake ya tsaftace fitirar, an gane, ya tsaftace fitiransa, sannan kuma ya sa mata ka'idodi. Wa yurshiduha ila an tada'a hadhihi al-ashiya mawdi'aha al-munasib. Musulunci so yake ya shiryar da fitirar ɗan adam da tunaninsa zuwa ga ya ajiye wa'innan ni'imomin da aka bashi a gurin da ya dace da shi. Mace ka ajiye ta a wurin da ya dace, mata da Allah ya baka ka ajiye ta a gurin da ya dace da ita. ‘Ya'ya idan Allah ya baka su, ka ajiye su a wurin da ya dace da su. Dukiya idan Allah ya baka, ka ajiye ta a gurin da ya dace da ita. Bi haisu la tatgha ala ghairiha, ta yadda kada wannan ni'imar ta tsallaka ta yi ɗagawa zuwa ga wani abu wanda ba wannan ba. Ma'ana kada wannan ni'imar ta tsallaka ta shiga gonar Ubangiji, ta shiga haƙƙin Allah, zama an yi amfani da ita fi ghairi ma khalaqaha Allah min ajlihi. Kai amfani da ni'imar a gurin da ba dan shi Allah ya halicce ta ba. Kar ka yi amfani da mace ta hanyar ba dan shari'a ta ce ayi amfani da ita ba. Haka ‘ya'ya, haka dukiya. To idan mutum yayi haka, to a lokacin ne zai samu sa'ada ta duniya da lahira, sa'adan duniya da lahira. In za ka yi amfani da waɗannan ni'imomin, to ka yi amfani da su a inda ya dace. Kada ka bari su shagaltar da kai daga bautar Ubangiji. Mace ta ɗauke hankalinka daga bautar Ubangiji, ta ɗauke hankalinka daga sada zumunci, ta ɗauke hankalinka daga sauke haƙƙin iyaye da yake kanka. Mata ta hana maka yin wannan, to kaga ta zane maka fitina, ta zane maka fitina. Shi yasa Ibn Kasir yayi magana mai kyau a cikin tafsirinsa game da wannan ayar. Yayi dogo magana, zan takaita ta. Yake cewa Allah subhanahu wataala yana ba da labari amma zuyyina lin-nasi fi hadhihi al-hayati ad-dunya. Allah yana ba da labari game da abin da ya ƙawata wa mutane a wannan rayuwar ta duniya, min anwa'il malaz, na dangin abubuwan jin daɗi, minan nisa'i wal banin, na abin da ya shafi mata da 'ya'ya. Yace fa ba da abin nisa. Allah da ya tashi farawa sai fara da mata. Me yasa? Yace li annal fitnata bihinna ashad, domin fitina ta mata ta fi tsanani. A satin da ya wuce mun karanta hadisin da annabi yake cewa ban bar wata fitina a bayana ba wadda ta fi cutar da ɗa namiji kamar mata. Shi yasa Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum.
إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم.
Allah subhanahu wataala ya ce lalle daga cikin ƴaƴanku, daga cikin dukiyoyinku da matanku, a ƙani ayar inna min azwajikum.
إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم.
Ita daga cikin matanku da dukiyoyinku akwai wanda suke maƙiyanku, ko ƴaƴanku ne ko auladukum ne. Daga cikin matanku da ƴaƴanku akwai wanda suke maƙiya a gare ku, fahzaruhum, da ka ku yi hankali da su, ma'ana ku yi taka tsantsan da su. Sai Allah ya ce inna min azwajikum, kaga sai aka sa min, ba duka matan ba ne suke maƙiya, suke fitina, ba dukan su ba ne, wasu daga cikin su ne. Akwai fitinannun mata wanda suke fitinar mazajen su, su raba su da Allah, su raba su da dangi, su raba su da iyaye. Wata mata je ta asirce shi ya zama ba da wata magana sai abin da ta ce. Kaga wannan fitina ce ga wannan mijin. To haka ƴaƴa, akwai ƴaƴan da suke zama fitina ga iyayensu. Shi yasa a kissar Khadr Allah ya ba mu labarin wasu iyaye masu imani da Allah ya ba su irin wannan ɗan, wanda Allah subhanahu wataala ya musu gyaɗar dogo, ya aiko annabi Khadr ya kashe wannan yaron, da ya hallaka su. Allah subhanahu wataala ya ce wa ammal gulamu fa kana Abawahu mu'minaini fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka an yubdilahuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhuma. Allah ta'ala yake cewa kaga yaron da na yanka, inji yana hakaito maganan Khadr, annabi Khadr da ya ga wa Annabi Musa, ya ce amma yaron da kaga ɗin nan na yanka shi ko na hallaka shi, ya ce fitinannen yaro ne, amma iyayensa kuma masu imani ne. Fa kana abawahu mu'minaini, iyayensa sun kasance mu'minai masu imani. Fa khashina an yurhiquhuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoro wato wannan yaron ya jefa iyayensa cikin ɗagawa, wato ya jefa su cikin fitina, ya jefa su cikin kafirci, su ƙetare iyakar Allah su faɗa cikin kafirci, saboda suna son shi son da ya wuce iyaka, son da suke masa ya wuce misali, don shi kaɗai Allah ya ba su. Shi yasa suka ɗauko son duniyan nan suka ƙwallafa masa, duk abin da ya ce yana so to shi za a yi, duk abin da ya ce yana so za a masa, ko mai kyau ko ba mai kyau ba, kuma ga su masu imani. To sai Allah subhanahu wataala ya raba su da yara ta hanyar aiko annabi Khadr ya hallaka wannan yaron. Sai ce wa aradna an yubdilahuma rabbuhuma wato ko khairan minhu zakatan wa aqrab ruhuma. To sai muke fatan Ubangiji subhanahu wataala ya musanya musu wanda ya fi wannan yaron alkhairi, wanda ya fi shi tsarkakuwa kuma ya fi shi kusa da tausaya wa iyaye. Da kuma malaman tafsiri suka ce kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ƴaƴa da yawa waɗanda suke mutanen kirki. To kaga wannan kisar ta nuna cewa ashe daga cikin ƴaƴa akwai wanda suke fitinar iyayensu har su yi ƙoƙarin hallaka su, su jefa su cikin kafirci. To dan haka Ibnu Kasir yake cewa aka fara da ni'ima ta mata saboda ni'imar mata ita ce mafi tsanani, ita ce mafi tsanani. To sai ya ci gaba da bayani har yake inda yake cewa fa amma idza kana al-qasdu bihinna al-i'faf, amma idan manufarka ta auren mata, ta auren mace, ka aure ta ne dan ka kame sha'awarka, dan ka yi maganin sha'awar kanka, maganin sha'awa, wa kasratul aulad, dan kar ka je ka fada zina, dan da zina haramun ne, sannan kuma dan ka samu ƴaƴa da yawa, dan ka taimaka wa musulunci, annabi ya alfahari da yawansu, ya ce fa hadha matlubun marghubun fi, wannan abin nema ne kuma abu ne da ake kwaɗayi game da shi. Yace kama waradat al ahadith bidhalik, kamar da hadisai da yawa sun zo sun ambaci wannan. Yace wa hubbul mali kadhalik, ya ce to haka san dukiya, taratan yakunu lil fakhr wal khuyala wat takabbur, wani lokacin mutum yakan kaunaci dukiya dan yayi takama da ita, yayi alfahari, ya nuna girman kai, fa yakunu mazmuman. Ibn Kasir ya ce to wannan zai zama abin zargi gare shi. Wa taratan yakunu lin nafqati fi wujuhil birr, fi wujuhil birri, wani lokacin kuma mutum yakan tara dukiya dan ya ciyar da ita a fuskoki na alkhairi, fa yakunu mahmudan, sai dukiyan ta zama abin yabo gare shi. Yace haka wa hubbul khayli ala salasati aqsam, ya ce haka san dawakai shi ma ya kasu gida uku, irin kasuwar da muka ambata a wancan hadisin da ya gabata. To ya ce kuma haka shi ma san amfanin gona. Karshe har ya kawo hadisin manzo Allah, hadisin Anas dan Malik, da manzo Allah yake cewa ma min muslimin gharasa aw zara'a zar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Ba wani mutumin da zai shuka kayan amfanin gona, fayakulu minhu tayr, tsuntsu ya zo ya ci wannan amfanin da ya shuka, aw insanu, ko dan adam ya ci, aw bahima, ko dabba, illa kana lahu bihi sadaqa, face wannan abincin da tsuntsu ko dabba ko dan adam ya ci ya zama a matsayin sadaka gare shi. Haka ashe noma yana da amfani, amma ya kasance mutum ya yi shi ta hanyar da ta dace kuma ya kula da haƙƙin da shari'a tarattaba a kansa. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai daraja wadda Allah subhanahu wataala ya rufe ta da zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wannan ishara ce zuwa ga cewa jin daɗin duniya duk yanda ya yawaita, nau'ukansa suka bambanta, aka ya kasance nau'i nau'i, to amma dai ƙarshen sa me zai je? Zai je zuwa ga karewa ne. Komai yawansa, duk yanda ni'imomin duniya suka caccanza salo wajen kyau da daɗi, to ƙarshe dai za su zo ne su ƙare. Amma jin daɗin lahira jin daɗi ne albaqiya alkhalida, allaza'iz albaqiya alkhalida, ita ce wadda Allah subhanahu wataala yayi tanadinta ga bayansa masu takawa a gidan lahira. Jin daɗi wanda zai wanzu ya dawoma har abada shine jin daɗin da Allah ya tattalinsa ga bayansa masu takawa a ranar gobe kiyama. Shi yasa a aya ta gaba Allah zai bayyana wannan, qul aw nabbi'ukum bi khairin min zalikum, zuwa ƙarshe barta ba za mu shige ta ba yanzu, lokaci yayi. Saka a wannan ayar ita ce za ta tantance Ta tantance, ta bayyana maka bambancin da yake tsakanin wa'innan ni'imomin na duniya da muka ambata da kuma ni'imomi na lahira da Allah zai ambata a aya ta gaba. Da haka dai a taƙaice a wannan ayar Allah yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san sha'awowi, minan nisa'i daga mata, wal banin da 'ya'ya, wal qanatir al muqantara da dukiya wadda ake tarawa, min zahabi wal fidda daga zinari da azurfa, wal khayl al musawwamati da dawakai wanda suke al musawwama, kyayayyu masu kyan gani, masu alamu farin fuska da fararen kafafuwa, wal an'ami wal hars da dangin ni'imomi, wato dabbobi na ni'ima, wal hars da kayan amfanin gona. Dalika mata'ul hayatid dunya, wannan duk abin da aka ambata zin daɗin rayuwar duniya ne. Wallahu indahu husnul ma'ab, Allah a gurinsa ne kyakkyawar makoma take. Menene yake gurin nasa? To shine aya ta gaba za ta yi bayani insha Allah a darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa.